Masu kalmar sauran mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna nan a cikin wannan shiri naku mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Muna tare da ɗan uwa Malam Umar Abdullahi Sade, a inda muke tattaunawa da shi a cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. Abu ne sananne ga dukkanin al'ummar musulmi, Annabi Yusuf ya ƙware wajen fassarar mafarki. Wanda ya sa muka shiga bayani game da hukunce-hukuncen mafarki da kasa-kasan mafarki, da shin zai iya yiwuwa a gina hukunci a cikin mafarki ko ba zai yiwu ba. Malam ya yi bayani bakin gwargwado. Kai tsaye zan koma ga abokin shirin nawa don mu ci gaba da tattaunawa game da wannan matsala ta mafarki, domin ita ta riga ta zama ruwan dare gama duniya. A kullum akan kwanta kuma akan samu mafarki. Shin za a iya ansan shari'a cikin mafarki ko a'a? Algabata Malam Umar, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka dai Malam Shu'aib.
Game da abin da ya shafi al'amarin mafarki, mun yi bayani akan cewa zai yiwu mutum ya mafarki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai yiwu Annabi ya bashi wata shari'a sabuwa ba saɓanin shari'ar da Annabi ya mutu ya bar al'umma akai. Sannan ka kore cewa mutum ya mafarkin ya ga Allah ko kuma ya ga Allah ƙara, wannan ba zai yiwu ba. To sauran mafarki wanda yake ba na ganin Allah ba ko na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan annabin Allah ne mafarki, to mafarkin annabawa gaskiya ne, bai da buƙatar fassara. Amma mafarkin da ba na annabawa ba yana da buƙatar fassara. Tambaya a nan, shin zai iya yiwuwa a wannan lokacin a samuwar mutum ya zama yana iya fassara mafarki kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fassara mafarki? Gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Yusuf ya kasance yana fassara mafarki. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin su Muhammad bin Sirin sun share wajen fassara mafarki.
Na'am.
Shin al'umman mu a yau zai iya yiwuwa a samu wani malami wanda idan an yi mafarki za a je gurin shi ya fassara ko ba zai yiwu ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka dan manta da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Na'am.
Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine mafi wanda yafi kowa sanin fassarar mafarki a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Saboda haka idan an ce a cikin al'umma ana nufin cikin sahabbai, su kuma su suka fi kowa ilimi, wanda zai zo bayan su kuma bai kai su ba.
Na'am. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Haka kenan an ƙure.
Wannan haka yake.
Dan haka shi yasa mana na Aisha radiyallahu anha ta nemi fassarar mafarkin da ta yi cewa ta ga taurari guda uku sun faɗo ɗakinta.
Allahu akbar.
Ta nemi ya fassara mata wannan mafarkin, sai bai fassara mata ba, sai daga baya ya fassara mata bayan mai aukuwa ta auku.
Na'am. Ta uku. Allahu akbar.
Sannan wasu sun shahara da fassarar mafarki ɗin. Akwai littattafai kaman akwai wanda ya magana, wanda da ya rubutu akan manamat, kamar Ibnu Abid Dunya ya rubutu akan manamat.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai wani Ibnu Ghannam shi ma ya rubutu akan Ru'a wal Ahlam.
Na'am.
Duk waɗannan misalai ne na malamai da suka san fassarar mafarki daga cikin malaman musulunci, kuma sun yi bayanai daidai da nassoshin Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon fahimtar su.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
A wannan zamanin ma zai iya yiwuwa a samu wanda Allah maɗaukin sarki zai masa baiwan hasashe ko firasa a larabci, kyakkyawan hasashe, wanda wannan kuma Allah maɗaukin sarki baya ba mutum sai mumini
Na'am. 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 Na'am.
wanda yake bisa tafarkin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma firasa gaskiya ne, mutum ya zama mai baiwa a cikin al'umma wanda yake da hangen nesa, ya hararo wani abu.
Ya hararo abu kuma ya zama ya tabbata.
To Allah maɗaukin sarki kan iya ba wa mutum wannan, ko da a kowane zamani ne shi Allah maɗaukin sarki zai iya ba mutum wannan.
Na'am. Na'am.
Sai dai kar ko da yake wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi wannan, to zaka samu kuma daman ba zai yi wa mutane cuwa-cuwa ba ko girman kai, dan Allah baya ba da wannan baiwar sai ga mai tsoronsa.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Wanda kuma yake ƙirƙiran irin waɗannan baiwan da karamomin ya ɗora wa kansa yana faɗa, to a haƙiƙani bai da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
A haƙiƙani bai da shi.
Ba shi shi. Na'am.
Wanda ya ce shi ne to ba shi ba ne.
Na'am.
Akwai waɗanda za ka iya ganin su kare nasu.
A zahiri ba kowa ba ne.
Eh, sosai ma. Tara rajulan nahila fatazdari wa fi athwabihi asadun.
Allahu akbar.
Zai iya yiwa ka ga mutum gashi nan wani iri haka, amma sai ka rena shi, amma kuma me zaki ne wannan mutum.
Wane mutum?
Zai iya yiwuwa kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ga abin nan kafar Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ne in ba na manta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Suka ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce atadhakuna min diqqati saqaihi lahiya athqalu Fil mizani min jabali Uhud.
Allahu akbar.
Sannan kuma zaka ga mutum kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya wasa Bara, ya ce zaka ga mutum ɗan ƙarami kaza da kaza, amma kuma idan ya shiga runduna, har ma yake cewa kar ku sa shi ya zama jagoran runduna ko komanda saboda zafinsa, gashi nan kuma ɗan ƙarami.
Na'am. Mm. Allah. Allah. Allahu akbar.
Don haka wannan Allah Maɗaukin Sarki zai iya ba mutum a kowane lokaci ne, sai dai kuma ba a yin ƙarya, don ana samun maƙaryata.
Baiwa ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Abin da ya sa na ce ana samun maƙaryata, mun ambaci wasu da suke ganin cewa suke ta faɗa a nan ƙasar da ƙasashen makwabta, su ce sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su kaza, ko ya aike su wurin shehi wane, ko ya yi wane ne da sauransu, wanda duk wannan mun san ƙarya ne ƙarara.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
To kuma akwai wanda suke ƙaryan iya fassarar mafarkin ma.
Na'am.
Wasu kuma sukan ɗauki littattafan magabatan ne sai su fassara ga yarensu, sai a yi tsammanin su ma malamai ne a hidiman fassarar mafarki, a ta koma zuwa gare su.
Mm. Na'am. Na'am.
Alhalin kawai watakila yaren Larabci ne ya iya, ya nemo littattafan Ru'a wal Ahlam da wane ne da sauransu da aka wallafa na Larabci ya zo ya tarjama.
Sai tarjama. Na'am.
Dan ya zama haka ko dan ya aikata wannan aikin bai zama malami ba.
Gaskiya ne.
Bai zama malami ba.
Na'am.
Na'am.
Algafta malam, akwai wani malami da ya bayyana a ƙasar Ghana yana fassara mafarki. To amma abin da zai baka tsoro shine shi wajen ƙwarewa da fassarar mafarki har ya kai yana cewa da Annabi Yusuf zai dawo, to da sai ya koyi fassarar mafarki a wurin shi.
Na'am. To.
Bi ma'ana shi ya ƙware a wajen fassarar mafarki har ya wuce annabawan Allah. To su kuma irin waɗannan a je gurinsu a nemi fassarar mafarki kuwa?
Irin waɗannan su ne asalin shugabannin cuwa-cuwa, waɗanda suka shahara wajen ɓatar da mutane.
Mm. Na'am.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bar su ba.
Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bar su ba. Irin waɗannan Allah yana nuna musu ƙaryarsu tun a duniya.
Allahu akbar.
Ta yaya mutum zai ce ya fi annabin Allah? Annabin Allah nan ma wanda kuma shi ya fi kowa baiwa a wannan babin. Wanda malamai kamar yadda za mu zo a gaba akan yanayin yadda ya fassara waɗannan mafarke-mafarken, malamai sun gama yankewa cewa shi nasa ma mu'jiza ne na musamman ne.
Allahu akbar.
To a hakan kuma mutum ya zo a cikin wannan akwai ƙaryata Ubangiji, a cikin wannan akwai ƙaryata shi annabin ma shi kansa, akwai rena annabta.
Subhanallah.
Kaga wannan kusan duka suna da alaƙa ne da Allah kai tsaye, kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya masa azaba akan wannan.
Subhanallah.
Kuma Allah ba zai bar shi ba, kuma ba mumini ba ne shi wanda yake faɗan wannan magana, fasiki ne shi ƙwarai da gaske.
Allah ka tsare. Allah ka tsare. Na'am.
Allah ya sauke.
To Allah gafarta malam, game da tarihin Annabi Yusuf mun fara da fassarar mafarki kuma mun tsunduma cikin fassarar mafarki. Asalin tarihin Annabi Yusuf ya fara ne daga wannan mafarki da ya yi na ya ga rana da wata da taurari guda 11 suna mishi sujjada, baban shi ya kwaɓe shi.
Na'am.
To bayan Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslima ya wannan mafarki, baban shi ya ce kar ya gaya ma 'yan uwan shi.
Na'am.
To ya kuma abu ya kasance da Annabi Yusuf da 'yan uwan nan nashi ko kuma tare da mahaifinsa?
A lokacin da ya ce ya ga wannan mafarkin, sai babansa ya ce masa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin.
Na'am. Na'am.
Cewa lalle shi shaiɗan ga mutum abokin gaba ne fa mabayyani.
Na'am.
Kar ka gaya wa 'yan uwanka don kar su maka kaidi.
Mm.
'Yan uwan nan nasa kuma su guda 11 ne, amma ɗaya daga cikinsu shaƙiƙinsa ne, shine Binyamin.
Na'am. Na'am. Menene shaƙiƙi?
Ɗan uwansa na wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shine ƙaninsa kuma shine autan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Sauran goman kuma su ne wanda suke uba ɗaya kenan.
Na'am.
Don haka ya ce kar ka gaya musu don kar su maka me, don kar su maka kaidi.
Na'am.
A cikin wannan kafin mu je gaba yana nuna akwai kaidi wanda shaiɗan ne yake kitsawa mutum.
Na'am. Na'am.
Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin.
Allahu akbar.
Wannan yana nuna cewa duk abin da mutum yayi, ko ɗan uwa ne ga ɗan uwansa, ko musulmi da ɗan uwansa musulmi, ko ba ƴan uwa ba ne su, ko ma menene, in dai cutarwa ne ya faru daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare, to aikin shaiɗan ne.
Na'am. Na'am.
Aikin shaiɗan ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin.
الإنسان Na'am.
Dan shi yana gudana a cikin jikin ɗan adam majrad dam, kamar yadda jini yake gudana a cikin jikin ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan yana nuna cewa zai iya yiwuwa hakan ya faru tsakanin ƴan uwa.
Na'am.
Zai iya yiwuwa.
Mm.
Hakan ya faru tsakanin 'yan uwa.
Na'am.
Amma dai wal aqibatu lil muttaqin.
Allahu akbar.
Ƙarshe mai kyau yana ga masu haƙuri ne.
Na'am.
Shi yasa ake ta mana wasiya kowane lokaci da mu yi haƙuri.
Na'am.
To idan za mu dunkule ko mu ci gaba da abin da ya faru tsakanin ko a cikin kissar kai tsaye, shine malamai suka ce Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da ya mafarki yana shekara 12, wasu suka ce shekara 10.
Na'am. Na'am.
Bayan ya yi mafarkin, ya abin da ya faru tsakaninsa da babansa ya faru. Sannan sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya suka tafi jeji, ya bi 'yan uwansa saboda sun nemi a raka, ya raka, ya ba su, a ba su Annabi Yusuf su tafi da shi jeji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam sai ya ce akhafu an ya'kulahu dhib.
Na'am.
Na jin tsoron karfa kura fa ta cinye wannan yaron.
Na'am. Wato ya nuna cewa shi Annabi Yusuf yana tare da baban shi kusan kowane lokaci kenan.
Wa antum, yana tare da babansa kusan kowane lokaci.
Na'am.
Akhafu an yakulahu dhib wa antum anhu ghafilun.
Na'am.
Sai suka ce to idan kura ya cinye shi, la in akalahu dhib wa nahnu usba, ga mu na runduna guda, to ai mun yi asara kenan, inna idan la khasirun. Shikenan da suka tafi da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai suka haɗu suka yi mitin cewa abin da za su yi shine su saka shi a cikin rijiya mai duhu.
Na'am. Subhanallah.
Sai farko tukunna sun yi akan za su kashe shi.
Na'am.
Da suka yi akan za su kashe shi, sai wani ya ce musu a'a, ku sanya shi a cikin rijiya mai duhu. La taqtulu. Ya ce ku sanya shi a cikin rijiya mai duhu, wa alquhu fi ghayabatil jub yaltaqithu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin.
Na'am.
Wasu za su tsince shi, wasu matafiya za su iya su tsince shi, mu ba damuwar mu ba ne, kowaye ne ma zai tsince shi, ya je tsince shi, ya dai bar gidan nan saboda ya dame mu.
Ya dai bar gidan. To me ya musu ne?
Saboda soyayyar da mahaifin yake masa ne kawai, wannan shine abin da ya dame su.
Subhanallah.
Kenan sai suka jefa shi a cikin rijiya. Da suka jefa shi a cikin rijiya sai ya fada cikin ruwa a rijiyar.
Na'am.
Da ya fada cikin ruwa, daman za su ji sautin fadawansa, kuma fadawansa ruwa ne zai hana shi ya ji ciwo.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma dutse a cikin rijiyar, bai fada kan dutsen ba.
Dutsen ba. Na'am.
Sai ya koma gindin dutsen, kan dutsen a cikin rijiyar ya rakuɓe.
Ya raɓe. Na'am.
Suka kira shi, suka ji ya amsa, suka ce yana da rai. Suka sake je ɗebo duwatsu suka ƙara turawa cikin rijiyar, su dai su ji bai da rai.
Subhanallah. Na'am.
Ba su san abin da zai faru ba bayan sun tafi.
Allahu akbar.
Sai suka tafi kawai gida, sai suka samu riga, amma kuma rashin hikima ba su yaga rigar ba.
Mm. Mm.
Sai suka sa mata jini, suka yanka wata dabba, suka sa wa rigar jini.
Na'am.
Sai suka je suka ce ai Annabi Yusuf, abin nan dabba, abin nan zai biya cinye shi, kura.
To.
Kamar yadda shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya ji tsoro.
Mm.
To saboda haka kura ta cinye shi. To daga nan ne musibar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ta fara na rashin wannan ɗa nasa wanda ya fi so a cikinsu.
Subhanallah. Subhanallah.
Shikenan sai yake cewa to shikenan, ai Allah madaukakin sarki ya san abin da kuke.
Haka yake.
Kuma a lokacin Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam bai musu baki ba. Haka dai ya ci, aka ci gaba da haƙuri, yana jin abun a ransa, yana jin ƙuncin abun a ransa.
Ƙunci da ɗaci.
Shi kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kawai sai wasu suka tsince shi. Waje at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa.
Na'am.
Qala ya bushra hadha gulam. Sai sun jefa rijiya gugarsu a cikin rijiya, sai ya maƙalƙale.
Za su ɗebo ruwa. To.
Yana maƙalƙalewa sai suka jawo shi, sai ya ce ah, ya bushra hadha gulam, gashi nan ɗa na same shi kyauta.
Allahu.
To wasu malaman tarihi suka ce ‘yan uwansa sun dawo suka laɓe su ga me zai faru. Sai suka ga kawai gashi nan an ciro shi daga rijiya, ashe bai mutu ba.
Da Annabi Yusuf.
Sai suka zo wurin mutanen suka ce ai wannan bawanmu ne ya gudu mana.
To. Su ‘yan uwan Annabi Yusuf ɗin.
‘Yan uwan Annabi Yusuf sai suka sake sai da shi wa wasu mutane, mutanen Masar.
Subhanallah. Shi ne wa asarruhu bida'a.
Eh, wa asarruhu bida'a.
Mm.
Shi yana su daga ƙasar Falastin.
Na'am.
Sai ya sake, sai aka suka sayarwa mutanen Masar.
Na'am.
Da suka sayarwa mutanen Masar, mutanen Masar suka tafi da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Mm.
Wasu suka ce mutumin da ya saye shi a karan farko Ba shine Azizu Misran ba, ba shine sarkin ba, ba shine wazirin ba.
Na'am. Na'am.
Shi dai an sake, shi wazir din ya sake sayan sa ne daga wurin wani.
Na'am. Na'am.
To aka kai shi Misra, sai wani waziri na sarkin Misra wanda shine kamar mataimakin sarki ko wanda yake kamar marubucin ko prime minister ko wani abu mai kama da haka, wanda dai shine babba a ƙasar, makusanci ne wanda babu wanda ya kai shi a ƙasar.
Ya sayi. Na'am. Makusanci. Na'am.
Sai ya saye shi.
Na'am.
Da ya saye shi nan, amma gabanin nan ai ba su kashe shi ba.
Na'am. Na'am.
Kuma da suka sai da shi ɗin, shi wanda ya saye shi ɗin da ya so ya rabu da shi,
Na'am. Na'am.
amma kuma sai suka yi tunanin cewa ai zai iya amfana su wata rana, zai iya amfana su.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka suka bar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zauna a gidan wannan har ya zama saurayi matashi, ya girma.
Na'am.
Amma saboda yana da kyau, u'tiya shatr al-husn, idan ya ga mata sai ya rufe fiskansa saboda kyau da Allah maɗaukin sarki ya bashi, kada su fitinu da shi.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Kada su fitinu da shi. Na'am.
Wata rana sai wacce Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu yake gidanta sai ta so ta nemi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu da fasikanci.
Na'am. Allah ka tsare mu.
Allah ya tsare.
Amma malam, gabanin ka kai ga gurin, a can bayan 'yan wa Annabi Yusuf alaihi salatu wa tamu taslim sun jefa shi a cikin rijiya, sai ka fassara wa asarruhu bida'a cewa sun sayar da Annabi Yusuf da wasu 'yan kuɗi.
Na'am.
Bi ma'ana 'yan uwan Annabi Yusuf ɗin ne bayan sun jefa shi suka dawo sai suka sayar da shi a matsayin bawa.
Suka sai da shi a matsayin bawa.
To wannan ita ce fassara ƙwaya ɗaya tilo, ko kuwa akwai wata fassara da take nuna cewa a'a, su mutanen da suka tsinci Annabi Yusuf ne suka sayar?
Suka sai da shi. Na'am, akwai fassara da take nuna wannan.
Na'am. Na'am.
Eh, akwai fassara da take nuna wannan cewa su mutanen, tunda siyakin magana yana magana ne akan su, su wanda suka tsince shi.
Na'am. Su wanda suka tsince shi.
Saboda haka bayan sun fito da shi sai suka tafi da shi suka sai da shi da kuɗi wanda yake bai kai ya kawo ba, bai taka kara ya karya ba, saboda ba san darajar wa suka samu ba.
Na'am. Bai taka kara ya karya ba. Allah. Na'am.
To amma da aka sai da shi, ita matar sai ya zama ta ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kuma tana so ta yi wannan aiki da shi.
Na'am.
Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak.
Subhanallah.
Ta ce ya zo ya sadu da ita,
Subhanallah.
ya kusanto zuwa gare ta. A wata ruwayar ma an ce da ta gan shi ta kira shi ya zo ya tsaya kusa da ita, sai take cewa wannan fiska mai kyau da sauransu kaza kaza, sai ya ce wata rana a ƙasa za a jefa ta.
Allahu akbar.
Duk maganar da za ta yi, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana da amsa da zai bata irin na masu hankali.
Na'am.
To amma wannan abun ya sa bai sa ita ta fasa abin da za ta yi ba.
Na'am.
Shikenan sai ta tafi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ta so ta yi wannan aikin da shi, tana bin sa yana gudu.
Na'am.
Shi kuma ya so ya kare kansa, ya kare kansa daga abin da ta yi nufi a gare shi.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Shikenan suka tafi. To sai wasu daga cikin malamai suka ce wannan shine fassarar.
Na'am.
Da suka je daidai inda ƙofa yake, maimakon su samu ƙofa a rufe, sai suka samu mijinta yana tsaye a wajen.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Suka samu mijinta yana tsaye a wajen, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim.
Subhanallah.
Menene sakamakon wanda yake so ya aikata mummunan abu a cikin iyalinka? Sakamakonsa kawai shine a rufe shi.
Ita ta kai ƙara, ita ta yanke hukunci.
Shi dai bai ce komai ba.
Shiwa.
Shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a karan farko bai ce komai ba.
Na'am.
To amma idan yayi shiru kuma akwai matsala.
Haka ne.
Ko kuma da a ce shine ya fara yin magana, za a iya cewa a to ai alamar rashin gaskiya kenan.
Na'am. Na'am.
Sai da ita ta fara yin magana tukunna kuma ta faɗi abin da take so.
Na'am.
Sai shi kuma sai ya ce hiya rawadatni an nafsi.
Allahu akbar.
Shi ita ce ta mini wannan. Har ma shi mijin nata alamu sun nuna cewa shi ai ya san cewa matarsa za ta iya aikata wannan aiki. Sannan kuma bayyanar wannan al'amarin a bainar jama'a ya zama Kowa ya san shi ba ƙaramin mummuna al'amari ba ne ga manya.
Na'am. Na'am.
Shikenan sai ya ce wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya riƙe wannan al'amarin ya zama tsakaninsu.
Na'am.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shi kuma ya ce sai Allah maɗaukin sarki ya sa wani ya yi shaida, wa shahida shahidun min ahliha kenan.
Na'am.
Sai wani ya yi shaida. Idan aka ga rigar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ta yage ta gaba, to ita ce mai gaskiya.
Na'am. Na'am.
Idan an ga riga ta yage ta baya fa, to shine mai gaskiya, saboda a lokacin yana ƙoƙarin gudu ne.
Na'am.
Tana bin sa ta kamo shi.
To ani ban gane wajihin ya zama shine mai gaskiya ko ita ce mai gaskiya ba ta yagewar riga ta gaba ko ta baya.
Ko ita ce mai gaskiya. Na'am.
Ya abin yake?
Idan mutum zaka bi shi, ta ina zaka samu rigarsa?
Na'am.
Ta ina zaka kama rigarsa, ta gaba ko ta baya?
Idan kai zaka bi shi, zaka kama shi ta baya ne.
Eh, ta baya ne. To wannan dalili ne da yake nuna cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana gudu.
Na'am. To, shi yana ƙoƙarin ya tsira sai ta cafko shi ta baya.
Ya tsira ne, sai ta cafko shi.
Na'am.
To wannan yana nuna cewa me?
Cewa shi yake da gaskiya kenan.
Shi yake da gaskiya. Sai shi ma mijin nata ya ce innahu min kaidikun.
Allahu Akbar.
Wannan kaidin ku ne. Saboda haka kai Yusuf yanzu kawai kai shiru, a'rid an hada.
A bar magana.
Ke kuma ki istighfari.
Allahu Akbar.
Sai matan gari kawai suka fara labari, sai fara watsuwa.
To.
Ko daga ina, Allahu ta'ala alam. Labari ya fara watsuwa har zuwa lokacin da Annabi Yusuf ita matar ta sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zo da ya kawo musu abu bayan ta tara matan da matan manyan gari da matan da suke ta maganganu a kai cewa me yasa Zulaikha kuma za ta yi wannan.
Na'am. Na'am.
Sai aka zo da abin nan, Annabi Yusuf ya shigo.
Na'am.
Daman kuma kamar yadda muka faɗa yana da kyau, kyan da ya wuce ma a ce mutum ya sawwara shi, shi yasa yake rufe fiskansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma da ya zo ya bayyana a gaban matan nan, shikenan sai suka yi taqatta'na aydiyahum wa qulna hasha lillahi ma hadha bashar in hadha illa malakun karim.
Na'am. Subhanallah. Kare. Allahu Akbar.
Wannan ai ba dan adam ba ne, wannan ai mala'ika ne,
Saboda tsabar kyau da ruɗewa da suka yi.
saboda tsabar kyau.
Na'am.
Dan haka shikenan sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fita.
Na'am.
Kuma dama ita ta ba da yanayin sifar da take so wannan abun ya faru.
Na'am.
Shikenan sai ta ce zalikunna alladhi lumtunani fi. Wannan ne za ku ce za ku yanda yake da kyan nan, har za ku ce za ku ce Allah wadai da aikin da na yi. Shikenan sai ta ce to ita yanzu abin da take so, ita tana so ne fa a rufe shi.
Shi Annabi Yusuf.
Shi Annabi Yusuf.
Subhanallah.
Shi ma kuma ya ce shi ma da ya aikata abin da take so gara a rufe shi.
Subhanallah.
Dan watakila akwai abin da Allah yake nufi da rufe shi.
Na'am.
To wannan fa shine babban sanadiyan da ya sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya shiga sijin, aka rufe shi.
Na'am. Na'am.
Kuma shigansa wannan kurkuku ɗin da ya yi shine babban sanadiyan ɗaukakansa a rayuwa.
Na'am. Shigan shi ko kurkuku.
Shigansa kurkuku shine babban sanadiyan ɗaukakansa a rayuwa.
Na'am.
Daga kurkuku ya zama mai fassarar mafarki a cikin kurkuku, ya yi fassarar mafarki wa wasu samari guda biyu, har ma ya kira su zuwa ga addinin Allah.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya fassara wa sarki mafarki, saboda ɗaya daga cikin wanda aka fassara musu mafarkin ya tuna cewa Annabi Yusuf yana cikin kurkuku kuma an fassara mafarki kuma ya ga abin ya auku.
Na'am.
Shikenan sai aka kira Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sarki da ya ga hankalinsa sai ya sa shi shine kamar matsayin wancan wazirin, mataimakinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu ma suka ce mataimakin nasa ya mutu ne, shi mijin wannan matar.
Na'am. Na'am.
Sai aka sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a matsayinsa.
Na'am.
Kwana a tashi, tunda 'yan adam suna rayuwa ne su mutu.
Na'am.
Kawai wata rana sai aka wayi gari Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zama sarkin ƙasar Masar.
Allahu Akbar. To, algafata malam, kamar yadda ka sani shirin namu daga hasken annabta ne. Bayan mun yi sardin waɗannan tarihin mukan ɗauki gaba bayan gaba mu tattauna a kai don ya zama wato abun koyi ga ainihin masu kallonmu da sauranmu. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi.
Na'am.
Waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, ku yi koyi da shiryarsu. Na so mu tsunduma cikin waɗannan gabbai da ka ambata na gwagwarmayar Annabi Yusuf da wannan baiwa Allah, yadda aka yi mashi tallan alfasha, ga dama ga yanayi wanda ya kamata Annabi Yusuf ya fada a ciki, kuma Allah ta'ala ya tsare shi bai fada ba da sauran abubuwa.
Na'am.
To amma sai dai lokacin da aka tanadar ma shirin namu ya kawo jiki, Na gan za mu ɗan dakata a nan. Idan Allah ta'ala ya samu da sauran numfashi a shirinmu na gaba, za mu dawo baya mu bibiyi waɗannan gwagwarmaya na Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim, kuma mu bibiyi sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko zai zama sanadiyar tsiranmu dan gidan duniya da lahira. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'annan muna godiya gare ka Malam Umar Abdullahi Sade, da fatan idan Allah ta'ala ya samu da sauran numfashi za a dawo mu ci gaba da wannan shiri namu mai albarka. Masu kalam da sauran mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai taken Daga Hasken Annabta, inda muka tattauna da Malam Umar Abdullahi Sade a cikin tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim. Kamar yadda muka faɗa, muka sha faɗa, tarihin annabawa ba ana kawo shi bane a matsayin tatsuniya ko kuma a ji daɗi a ainihin shakata. A'a, ana kawo ne don a yi koyi da su kamar da Allah ta'ala ya umarce mu. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a shirinmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.